Wannan shine makullin sirri password na kallon wannan fim ɗin. Wannan shine makullin sirri password na kallon wannan fim ɗin.
Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar, ga koyarwa kan yadda za ka kalli fina-finai fassarar Hausa wanda ake sa musu password a cikin wannan tasha ta Arewa Nishaɗi VIP. Da farko za ka shiga zuwa ɓangaren description na bidiyon da kake kallo, inda bayanan bidiyon suke. Za ka danna sunan fim ɗin. Bayan ka danna sunan fim ɗin da kake so ka kalla, za ka ga ya buɗo ma inda bayanan fim ɗin yake. Ka gani? So a nan za ka ga inda aka sa adireshin kallo a farko. So wannan adireshin kallon, idan kana so ka kalli fim ɗin, shi za ka danna. Amma kafin ka danna, za ka kalli minti ɗayan farko na fim ɗin da kake so ka kalla, za ka ga an rubuta password ɗin fim ɗin. Kaga kamar wannan fim ɗin, ga password ɗin shi nan 1232, an rubuta shi a cikin minti ɗayan farko. So za ka iya haddace wannan password ɗin ko kuma ka rubuta shi a wani wajen. Bayan ka rubuta shi a wani wajen, sai ka dawo sai ka danna wannan adireshin kallon. Saboda in ka danna adireshin kallon, za su tambaye ka su ce ka rubuta password ɗin da yake farkon bidiyon. Ka gani? So sai ka danna adireshin kallon. Bayan ka danna adireshin kallo, kaga ya buɗo ma wannan shafin inda ya ce ka rubuta password ɗin fim ɗin. So password ɗin wannan fim ɗin da muka gani a farkon fim ɗin shine 1232. So duk wani fim akwai password ɗin shi, sai ka kalli minti ɗayan farko za ka kalli password ɗin. So password ɗin kallon wannan fim ɗin da muka gani shine 1232. So duk fim ɗin da ka ɗauko password ɗin shi ka rubuta, sai ka danna enter. Bayan ka rubuta password ɗin ka danna enter, za ka ga ya buɗo ma wannan shafin inda za ka kalle shi. Za ka ga hoto ne a farko, a ƙasan hoton za ka ga sunan fim ɗin. So sai ka danna sunan fim ɗin. Bayan ka danna sunan fim ɗin, ka ga ya buɗo ma inda za ka kalle shi, sai ka danna alamar play. Ka gani? Sai ka danna sau biyu. So ka gani, bayan ka danna, ka gani ya buɗo ma inda za ka fara kallon sa ba tare da ka samu matsala ba.
Kasuwanci ne.
So idan kuma so kake ka sauke shi akan wayanka, a can sama za ka ga alamar akwati, ka ganta nan, ita za ka danna. Bayan ka danna, ka ga ya buɗo ma wannan shafin inda ya ce download anyway. Ka gani? Sai ka danna wannan alamar download anyway. Bayan ka danna download anyway, ka ga ya fara sauka akan wayanka a cikin sauƙi. Ka gani? Sai ka jira har sai ya gama sauka, in ya so za ka iya kallon sa ba tare da matsala ba. Yawancin waɗannan fina-finan da ake sawa a cikin wannan tasha ba za ka taɓa samun su a YouTube ba, saboda ko da a ce an sa su a kan YouTube ɗin, ana goge su ne sakamakon ba a yadda a kalle su a kan YouTube ɗin ba. So amma idan ka bi wannan koyarwar da na yi dalla-dalla, za ka kalle su a cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
Ku sauke application ɗin Arewa Trending a wayoyinku domin samun ingantattun shirye-shiryen Hausa masu nishaɗantarwa da ilmantarwa, wanda suka haɗa da littattafan Hausa novels a rubuce, labaran duniya, fina-finan Hausa, labaran Kannywood, shirin Muleka Duniya da waƙoƙin Hausa, bidiyo da audio, mu sha dariya, koyarwa da duk wani abu da ya danganci harshen Hausa na nishaɗantarwa, dukka za ku same su a cikin wannan application ɗin na Arewa Trending. Za ku iya shiga Play Store inda kuke sauke application a wayoyinku domin sauke wannan application ɗin na Arewa Trending. Ga wanda kuma suke amfani da kwamfuta ko wayar iPhone, za su iya shiga website ɗin www.arewatrending.com domin samun duk wani abu da yake cikin application ɗin cikin sauƙi. Wannan application ɗin ya tattara muku komai waje ɗaya domin sauƙaƙa muku wajen samun dukkanin wani abu da ya danganci harshen Hausa na nishaɗantarwa. Ga koyarwa kan yadda za ku yi kallo a cikin application ɗin Arewa Trending. Da farko za ka nemi fim ɗin da kake so ka kalla. Idan baka gan shi ba a farko-farko, za ka iya shiga kai tsaye ta menu na application ɗin, sai ka shiga ɓangaren fassarar da kake so ka kalla. Misali, mu za mu shiga fassarar Hausa, sai mu duba fim ɗin da muke so mu kalla. So bayan ka ga fim ɗin da kake so ka kalla, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai buɗo ma wannan shafin kamar haka. So sai ka duba can tsakiya, za ka ga inda aka sa sunan fim ɗin, sannan a samansa kuma za ka ga inda aka sa makullin sirri.
So kusan kowane fim a cikin application ɗin yana da password ɗinsa wanda za ka sa kafin ka kalle shi. So wannan makullin sirrin da ka gani a saman sunan fim ɗin shine password ɗin da za ka sa da za ka kalli wannan fim ɗin. So sai ka riƙe makullin sirrin ko ka haddace shi, sannan sai ka danna sunan fim ɗin. Kana dannawa zai buɗe ma wannan shafin inda za ka sa password ɗin. Sai ka rubuta makullin sirrin da ka ɗauko a baya a nan. Bayan ka rubuta shi, sai ka danna enter. Kana danna enter, za ka ga ya ƙara buɗe ma wannan shafin kamar haka. So za ka ga hoto ne a farko, sannan a ƙasan hoton ga sunan fim ɗin. So sai ka danna sunan fim ɗin. Bayan ka danna sunan fim ɗin, zai buɗe ma shafin da za ka kalle shi kamar haka. In ya so sai ka danna play sau biyu. Kana danna play sau biyu, za ka ga ya fara buɗe ma, kana kallon sa ba tare da matsala ba. Idan kuma so kake ka sauke akan wayanka, a can sama za ka ga alamar akwati da kibiya a cikinta, ita za ka danna wannan akwatin. Bayan ka danna, za ka ga ta ƙara buɗe ma wannan shafin, za ka ga an sa download anyway. Sai ka danna download anyway ɗin, za ka ga ya fara sauka akan wayanka, sai ka bashi lokaci har ya gama. So wani lokacin idan ka zo za ka yi kallo a wannan application ɗin, zai iya cewa ba za ka samu damar kallo a lokacin ba, sai dai ka ƙara gwadawa can anjima ko kuma bayan kwana ɗaya. So wannan matsalar ta fi ƙarfi ne ga waɗanda ba su sa email address ɗinsu ba akan application ɗin. So idan kana so ka sa email address ɗinka akan application ɗin domin sauƙaƙa ma wajen yin downloading na duk wani fim da kake so ko kuma kallon sa a cikin sauƙi, so a nan sama za ka ga inda aka sa sign in. So wannan alamar ta sign in ita za ka danna. In ka danna, sai ka rubuta email address ɗinka da password ɗinsa. Kana dannawa za ka ga ya hau kan application ɗinka. So duk lokacin da ka zo za ka yi kallo, za ka yi shi ba tare da ya baka wata matsala ba. Za ka yi shi a cikin matuƙar sauƙi ko kuma saukewa ba tare da matsala ba. Sannan ga waɗanda suke son samun fina-finai a cikin WhatsApp group kai tsaye, wanda za su ringa samun su kullum ba tare da matsala ba, so za su riga wanda ma suke cikin application da duk wani wanda yake neman fim ɗin Hausa, za su riga shi samu a cikin matuƙar sauƙi. So duk wanda yake son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata domin ya ringa samun fina-finai Indiyan Hausa a WhatsApp ɗinsa, so zai mana magana akan lambar wayar mu kamar haka: +234 8105 93 25 36. So za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya, idan yana Libya ko Niger ko Najeriya ko Algeria ko Saudiya ko Cote d'Ivoire, duk ƙasar da mutum yake, za mu yi mai bayani dalla-dalla akan kuɗin da zai biya sannan da kuma yadda zai biya.
Duk wanda yake son shiga wannan group ɗin zai yi mana magana akan lambar wayan mu kamar haka: +234 8105 93 25 36. So za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya da adadin kuɗin da zai biya. Kuma ga waɗanda suke son a ringa turo musu fina-finai, za su yi mana magana su faɗi sunan fim ɗin da suke so, insha Allah mu kuma za a nemo a turo wa mutum, sannan zai biya kuɗi. So wannan tsari shine na mafi sauƙi ga dukkanin wanda yake son samun fina-finai Indiyan Hausa wanda babu su a YouTube a cikin WhatsApp a cikin sauƙi. Ga waɗanda suke son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata domin a sa su a cikin WhatsApp group inda za su ringa samun sababbin fina-finai Indiyan Hausa wanda mutum ba zai same su a YouTube ba kamar yadda kuke gani. So duk wanda yake so ya shiga cikin wannan group ɗin zai biya kuɗi ne nan duk wata, za a sa lambar shi a cikin group ɗin da zai ringa samun su a cikin sauƙi ba tare da mutum ya sa password ba ko kuma ba tare da mutum ya sha wuyan neman su ba. So za ka ringa samun sababbi ingantattu a cikin wannan tsari na biyan kuɗi duk wata. Duk wanda yake son shiga wannan group ɗin zai yi mana magana akan lambar wayan mu kamar haka: +234 8105 93 25 36. So za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya da adadin kuɗin da zai biya. Kuma ga waɗanda suke son a ringa turo musu fina-finai, za su yi mana magana su faɗi sunan fim ɗin da suke so, insha Allah mu kuma za a nemo a turo wa mutum, sannan zai biya kuɗi. So wannan tsari shine na mafi sauƙi ga dukkanin wanda yake son samun fina-finai Indiyan Hausa wanda babu su a YouTube a cikin WhatsApp a cikin sauƙi.
Idan kana zaune a Libya ko Niger ko Najeriya ko Algeria ko Cote d'Ivoire, duk ƙasar da kake a faɗin duniya ko Saudiya, za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya, sannan da farashin kuɗin. So ga waɗanda kuma ba sa son shiga tsarin group ɗin, so waɗanda suke so a turo musu da wasu fina-finai da suke so, ko da a ce tsofaffi ne, mutum shi ma zai iya faɗa sunan fim ɗin da yake so. Idan da akwai, za mu gaya mai kuɗin da zai biya, za a nemo a turo mai. So wannan tsari shine mafi sauƙi ga waɗanda suke son samun fina-finai da sauri sababbi a cikin WhatsApp group ɗinsu ba tare da matsala ba. A cikin WhatsApp za ka same shi a cikin sauƙi kamar yadda kake gani. Yawancin waɗannan fina-finan da ake sawa a cikin wannan tasha ba za ka taɓa samun su a YouTube ba, saboda ko da a ce an sa su a kan YouTube ɗin, ana goge su ne sakamakon ba a yadda a kalle su a kan YouTube ɗin ba. So amma idan ka bi wannan koyarwar da na yi dalla-dalla, za ka kalle su a cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe.
Sauke application ɗin Arewa Trending a wayoyinku domin samun ingantattun shirye-shiryen Hausa masu nishaɗantarwa da ilmantarwa, wanda suka haɗa da littattafan Hausa novels a rubuce, labaran duniya, fina-finan Hausa, labaran Kannywood, shirin Muleka Duniya da waƙoƙin Hausa, bidiyo da audio, mu sha dariya, koyarwa da duk wani abu da ya danganci harshen Hausa na nishaɗantarwa, dukka za ku same su a cikin wannan application ɗin na Arewa Trend. Za ku iya shiga Play Store inda kuke sauke application a wayoyinku domin sauke wannan application ɗin na Arewa Trend. Ga wanda kuma suke amfani da kwamfuta ko wayar iPhone, za su iya shiga website ɗin www.arewatrending.com domin samun duk wani abu da yake cikin application ɗin cikin sauƙi. Wannan application ɗin ya tattara muku komai waje ɗaya domin sauƙaƙa muku wajen samun dukkanin wani abu da ya danganci harshen Hausa na nishaɗantarwa.